Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Wannan bidiyon da zan gabatar yau, idan dai ka kalle shi, to insha Allahu ba za ka sake samun matsala na a ce an ƙwace maka account ɗinka ba na social media. Sabida abubuwan da ya sa ake ƙwace wa mutane account, zan ba ku bayanin yadda za ku yi ku samar da tsaro mai ƙarfi wanda ko da mutum ya ƙwace shi, to ba zai iya ko ba za ka dawo da account ɗinka. A duk lokacin da ka zo buɗe account na social media, kana buƙatar ka samar da bayananka wanda suke cif-cif, sannan kuma ka yi amfani da abin da ake ce masa two factor authentication. Wato two factor authentication shine saita matakai na tsaro wanda duk lokacin da aka yi ƙoƙarin canza wani abu ko wani bayani na kan account ɗinka, ko kuma ake ƙoƙarin a buɗe ko a shiga ba da saninka ba, za ka ga alamu cewa ana ƙoƙarin a yi wannan aiki. Kai kuma sai kai maza sai ka ɗauki mataki. Wato two factor authentication shine tsarin da za ka bi na saita abubuwa kamar haka. Na farko, misali kamar ta hanyar amfani da fuskarka wajen samar da tsaro ko security, ko ta hanyar amfani da dangwalen yatsunka wajen samar da tsaro ko security na account ɗinka, ko kuma ta hanyar amfani da ainihin wato one time password wanda muke ce masa OTP, wanda za a tura maka saƙo ta layinka na waya ko kuma a tura maka saƙo na email. Yanda ake saita two factor authentication, a bayan wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi amfani da wayarku ku saita two factor authentication, ko akan Facebook ne ko akan WhatsApp ne ko makamancin haka. Sabida idan duk ka saita two factor authentication akan account ɗinka, duk lokacin da wani ya ɗauki wata waya yake ƙoƙarin shiga, to kai saƙo zai zo maka ta email ɗin nan ko kuma ta text cewa kai ne kake ƙoƙarin shiga account ɗinka ko kuma ba kai ba ne. To ka san cewa idan dai ba kai ba ne, za ka ɗauki mataki, sai ka katse, sai ka dakatar da shi. Sannan abu na biyu shine account na social media irin kamar su Facebook, kamar su Instagram, kamar su Twitter, akwai wani sashi da suke samar maka inda za ka ɗora ID card ɗinka. Saboda idan an samu matsala ko kuma an ƙwace maka account saboda babu isasshen tsaro, to ko da ka ga account ana amfani da shi, za ka iya tura wa kamfani na social media ɗin cewa wannan account ɗin fa naka ne. To za su buƙaci cewa ka verifying, ka tabbatar musu da cewa kai ne mai wannan account ɗin. Daga cikin abin da za su tambaye ka shine ID card ɗin da ka yi amfani da shi ka sa akan wannan account, saboda idan rana irin wannan ta faru, za su yi amfani da shi tantance su duba sunanka da kan ID card ɗin, su tabbatar cewa kai ne mai account. To ko da an ƙwace maka wannan account ɗin, za ka iya dawo da account ɗinka. Idan kana tunanin cewa akwai wani abu da na tsallake na abin da ya taɓa faruwa da kai a irin yanayi na ƙwacen account na social media, to ka sa shi a comment section. Za mu yi ƙarin bayani a bidiyo na gaba insha Allahu. Kafin nan kuma a bidiyo na gaba na yi mana alƙawarin zan mana bayani akan wato social engineering, hanyar da ake bi na yaudara wanda ake amfani da duk wani abu da shafe ka na alaƙa kuma a yaudare ka, a maka kutse a account ko a ƙwace shi ko dai a yi maka wani abu da bai dace ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Kafin nan, idan wannan shine karon farko da ka samu bidiyon mu, to kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna like idan bidiyon ya burge ka, sannan kuma ka share idan kana ganin cewa wannan bidiyon yana da muhimmanci, al'umma za su amfana. Mun gode.